من الميت والميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. كذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا الضلال، فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمات ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والحمد لله، muna godiya ga Ubangiji da ya nuna mana mun kai azumi ɗaya daga cikin watan Ramadan na wannan shekara. Muna roƙon Ubangiji ya zamana ya karɓi duk abin da muka yi a jiya a cikin wannan yini da dare na daga ibadu, kuma ya gafarta duk wa'ansu kurakurai da muka yi. Muna cikin Suratu Yunus. Ubangiji a baya ya yi mana magana, ya ba mu labarin cewa ranar tashin alkiyama zai bambanta tsakanin muminai da kafirai. Ko da kuwa 'yan gida ɗaya ne a nan duniya suna zaune a gida ɗaya, don zai yiwu ka samu a gida ɗaya wannan musulmi ne, wannan ba musulmi ba, kuma suna zaune a gida ɗaya, kuma suna rayuwa tare, kuma suna harkokinsu tare da komai. To in an je lahira ba haka lamarin zai kasance ba. Ko da uba musulmi ne, ɗa ya zama ba musulmi ba, ko kuma ɗa musulmi ne, uba ya zama ba musulmi ba, duk da cewa Ubangiji a nan duniya ya umarce mu da mu yi kyakkyawan mu'amala a junanmu ga waɗanda ‘yan uwanmu ne amma ba musulmai ba, kuma ba su ƙi mu ba, ba su guje mu ba, ba su wulaƙanta mu ba. Ya ce mu yi mu'amala ‘yan uwa da su, mu yi mu'amala na kasuwanci da su, ya ce mu yi mu'amala na zamantakayya da su. To amma a nan a Ƙur'ani, a jiya a ayar da muka karanta, Ubangiji yana gaya mana a ranar lahira zai bambanta tsakaninmu. Ba nan duniya aka ce ka bambanta ba, a lahira Allah zai raba tsakaninmu, zai raba tsakanin musulmai da kafirai, kamar yadda muka ce zai yi katanga tsakaninsu, katangan wanda cikinsa rahama ne, wajensa kuma azaba ne. A nan Ubangiji ya zo yana tambayan kafirai na mutanen Makka, ta hanyarsu kuma Ubangiji yana tambayan duk wani kafiri na kowanne zamani, tun daga zamanin manzo Allah har zuwa yanzu, har zuwa gaba. Ya ce idan ka tambaye su, in ka ce musu ƙul, ka gaya musu, man yarzuqukum, wane ne yake arzuta ku, minas sama'i, daga sama, bil matsari, waye yake saukar muku da ruwa daga sama?
Waye za su ce wal ardi, kuma wane ne yake arzuta ku daga ƙasa, bin nabati, da fito da 'ya'yan itatuwa da shuka? Kaga dai mutum, shi yasa ake cewa ba waye wanda yake da tawakkuli sosai, aka ce ba mai tawakkuli kamar manomi. Zai zama buhunsa ɗaya ne kenan da yake da shi a gida, zai ɗauka saboda an yi ruwan sama ya je ya binne a ƙasa, yana ya dogara da Allah cewa zai fito. Bai sani ba wannan shukan da ya yi zai ƙone, zai fito, ba zai fito ba, ya dogara da Allah. To shi ne Ubangiji yake tambaya, waye yake fito da wannan tsiro? Idan kun shuka hatsinku, ko kun yi dashe na rogo, ko kun shuka doya, ko kun shuka shinkafa, ko kun yi menene a ƙasa, wane ne yake fito da shi daga ƙasa ɗin? Waye yake fito muku da wannan tsiron? Ya ce kuma wane ne yake, ka tambaye su, amman yamliku sam'a, wane ne ya halitta muku ji? Ba kunne ba, bar ma wannan kunne, fatan kunnen, ainihin jin, waye ya halitta muku shi? Akwai wani likita ko kuma akwai wani scientist da zai iya halitta muku ji? Babu wani scientist ko kuma wani likita da zai iya halitta muku ji. Wal absar, wane ne ya halitta muku gani? Ba ido ƙwayan idon kansa ba, shi ganin kansa, don mutum zai yi ga idonsa gara-gara kana gani amma baya gani. To shi ganin, wane ne ya halitta muku wannan ganin? Ubangiji ya ce ka tambaye su duk wannan. Kuma ka tambaye su wa man yakhrujal hayya min al mayyit, wane ne yake fitar da rayayye daga matacce? Misali, wa yake fitar da mutum daga mani? Mani matacce ne, shi kuma mutum rayayye ne. Ko kuma ka ce da kwai, abin nan, kaza daga kwai, wa yake fitar da kaza daga kwai? Duk wa'annan waye yake fitarwa? To amsar duk zaka samu a gaba, me za su ce maka. Wa man yudabbiru al'amr, waye yake tafiyar da al'amarin duniya ga baki ɗayanta? Yau yanzu safiya ta yi, yini ya yi, dare ya yi, a yi ruwa, a yi zafi, a yi sanyi, wannan ya mutu, wannan ya rayu, wannan ya yi rashin lafiya, wannan ya warke, wannan ya arziki, wannan ya yi talauci, wannan ya samu mulki, wannan ya rasa mulki, wannan ya samu a yi masa duka, wannan a ɗaure shi. Waye yake tafiyar da wa'annan al'amuka duka? Ubangiji ya ce ka tambaye su duwa yake tafiyar da wannan al'amura na sama da na ƙasa duka ka sai ba su da amsa, sai dai sai fa sai quluna Allah. Su kafiran za su ce maka Allah ne duk yake yin wannan, Allah ne yake yin wannan duka, ba wanda yake yin wannan abubuwa duk sai Allah. Wannan ana cewa wai mushrikan Maka sun san wannan duka. In ka tambaye su waye yake yin ruwa, za su ce maka Allah. Waye yake fitar da shuka, za su ce maka Allah. Waye yake kashe mutum, za su ce maka Allah. Waye yake raya mutum, za su ce maka Allah. Waye yake ba mutum, za su ce maka Allah. Duk sun san wannan, amma inda su suke jayayya, ba su yadda da annabi ba. A nan sai suka zama kafirai. Ma'ana a nan duk tauhidinka, duk yaddanka da Allah, in ka ce ka yadda da Allah, ka gaskata shi ɗaya ne, kaza kaza, amma sai ka zo ka ce ba da annabi Muhammadu, kafiri ne, ba musulmi ne kai ba.
Allah.
Abinda wannan ayan take gaya mana ke, su ma mushrikan Maka ai sun yadda da cewa Allah shi yake wa'annan abubuwan duka, amma ba su yadda da cewa annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi ba.
sallallahu alaihi wasallam
Saboda haka tauhidinsu da gaskatawansu na Allah da menene duk sai ya zama na banza. Ba zai yiwu ka gaskata Allah sannan ka ƙaryata manzansa ba, sannan ka ce kai musulmi ne ko kuma kana da imani ba. Dole idan kai musulmi ne, to sai ka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da annabi. Ko ba annabi shi kaɗai ba, annaba wannan gaba ɗaya 124,000 nan sai ka yadda da su gaba ɗaya. In yanzu ka ce ka yadda da Annabi Nuhu amma baka yadda da Annabi Ibrahim ba, kuma ka yadda da Annabi Muhammad, to duk baka yadda da su ba.
Allahu akbar.
Bayan da za ka yi ka ce ka yadda da Annabi Nuhu da Annabi Muhammad amma baka yadda da Annabi Isa ba. Dole sai ka yadda da su duka. Ka ce ka yadda annabawan Allah ne, Allah ne ya aiko su kuma da gaske, sannan ka gaskata su. Kuma sai ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya zo da shi, ba ka shakka, ba ka kokonto a cikin waɗannan abubuwa duka. To shine musuluncinka zai tabbata, kuma tauhidinka zai tabbata, yaddanka da Allah zai tabbata. Ubangiji ya ce, faƙul, ka ce musu, afala tattaqun? Kun san Allah ne duk yake yin waɗannan abubuwa duka da aka ambata, kuma kun yadda shi yake tafiyar da lamurukan duniya ga baki ɗaya da na lahira. Amma me zai hana ku ku ji tsoron Allah, ku yi imani da annabinsa, tunda shi ya aiko wannan annabi kuma ya ce ku yadda da shi, kuma kuka ƙi? Fazalikum, wancananku, alfa'alu li hadhihi al-ashiya, wanda yake aikata wa'annan abubuwa ga baki ɗaya, shine Allahu, shine Ubangiji, rabbukum, mahalicinku, alhaqqu, ai matabbaci na gaskiya. Shine Ubangijinku na gaskiya, wanda yake yin dare, yake yin duk yawan duk mulkin mutum, ko mai iya mulkinsa, ko shine ya mallaki duk girman mulkin mutum, ko shine shugaban ina ne, bai isa ya canja ya ce to yanzu tun da yau yanzu dare ne, ni zan canja shi mai da shi rana, yanzu rana za a yi saboda mulki na, gobe kuma dare ɗin mai da shi a gobe safin kuma mai da shi rana. Ba wani mai mulkin da ya isa yi wannan sai Allah. To shi yasa Ubangiji yake ce mana wanda yake yin wa'annan duka shine ya kamata a bi kuma a gaskata. Fa ma za ba'da al, me yake bayan gaskiya?
Dalal.
Illa dalal, sai dai bata. Idan ka ƙi bin gaskiya fa, sunan abin da duk kake bi bata ne. Idan ga gaskiya a fili ka ƙi binta, ko ina ne, to abin da ka bi ɗin nan sunansa bata, sunansa ƙarya, sunansa rashin gaskiya. To shi yasa Ubangiji ya ce duk inda ka ga gaskiya ka bi ta, ka karɓe ta, kuma ka tsaya tare da ita. Wannan gaskiyan kuma yana tare da manzo Allah a ko ina yake, kuma a duk inda ya faɗa. Fa anna tusrafun, yaya kuna da hankalinku, kuna da tunaninku da Allah ya halitta muku a cikin jikinku, kuma mutane ne ku ba dabbobi ba, za a kau da ku ga barin imani bayan wannan hujjoji duk da kuka ta tabbata a wajenku? Ai bai kamata a matsayinka na ɗan adam mai hankali, wanda Allah ya bashi ƙwaƙwalwa, ya bashi tunani, ya bashi ma'auni da zai auna gaskiya da ƙarya, bayan ka tabbatar wa'annan abubuwa duk da aka gaya maka gaskiya ne, kuma wancan ƙarya ne, saboda son zuciyanka ko kuma saboda wani abun son duniya da kake bi, ka ƙi bin gaskiya ka bi ƙarya ba. Ubangiji yana kokonta wannan mutum da yake haka. Yake kazalika, ya ce haka lamarin yake, kamar yadda aka juyar da wa'annan suna ganin gaskiya, sun san annabi gaskiya ne, sun san ƙur'ani gaskiya ne, sun san duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, amma aka kawar da zuciyarsu ga barin shi, ga barin imani. To haqqat kalimatu rabbika, kalman nan na Ubangijinka ne ta tabbata, alallazina fasaku, bisa wa'annan da suka kafirce. Menene wannan kalman?
Hiya la'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Da Allah ya ce wallahi ya rantse da girmansa zai cika wutan jahannama da 'yan adam da aljanu. To sai ya zama na mutumin nan da ya ƙi, in ka ga mutum ya ƙi bin annabi, kuma ya ƙi bin ƙur'ani, ya ƙi bin musulunci, ya ƙi ya shiga musulunci, to yana cikin waɗanda Allah ya rantse zai cika wutan jahannama ne da su, kuma kalman ta sauka a kansa. An ce lokacin da Allah ya halicci 'yan adam, da ya halicci Adam sai ya halicci zuriyansa, da ya halicci zuriyansa, da ya halicci zuriyansa duk sai ya ce su fito, duk sai muka fito a jikin Adam. An ce mun fito dukanmu ba mu ce kaman kiyashi ba, haka dukanmu muka fito. Amma an ba mu hankalinmu kamar na yanzu nan da muke da shi. Kowa an ba shi hankali da tunani kamar na yanzu nan da muke da shi. Allah kuma ya tambaye mu, alastu bi rabbikum, shin yanzu ni ba ubangijinku ba ne? To mu da muka amsa muka ce bala, sai duk muka musulunta.
Allah akbar.
Duk wanda ya ce bala shine wanda ya musulunta. Waɗanda suka ce balla kuma suka ce su ne suka ce a'a, su ne wanda ba su musulunta ba. A nan sai Ubangiji ya yi haka da damansa, ya ce waɗannan izuwa aljanna wala ubali, waɗannan duk za su shiga aljanna, ban damu da me suka aikata ba. Waɗannan kuma ilan nari, duk za su shiga wuta, ban damu da abin da suka aikata ba. A nan shi ne ya sa za ka ga mutum, saboda idan yana cikin waɗanda Allah ya ce ilal jannati wala ubali ɗin nan, to ko da ya yi shekara 100 cikin kafirci, to a ƙarshe sai ya zo ya musulunta ya shiga aljanna. Shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan a hadisin nan da yake cewa zaka ga mutum ya amalu bi amali ahlin nari, yana aiki da aikin mutanen wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har ya zama ba abin da ya saura gare shi da ya shiga wannan wutan sai dai kaman taƙi haka, shine taƙi. Sai ya ce fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wannan kalma na ubangijin nan haula'i ila aljannati wala ubalin nan sai ta riga, sai ta zo ta shiga tsakanin shi da wuta. Fa ya'malu bi amali ahli aljannati, sai ya aiki da aikin mutanen aljanna, fa yadkhuluha. Kuma za ka ga wani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya amalu bi amali ahlil jannati, yana aiki da aikin mutanen aljanna, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, har ya zama ba abin da ya saura tsakaninsa da shiga aljanna sai dai taƙi shi ma. Fa yasbiqu alaihi kitab, sai shi ma wannan littafi na ce haula ila nari ɗin nan sai ya shiga ya riga shi, sai ya fa ya amal bi amali ahli nari, sai ya aiki da aikin mutanen wuta, fa yadkhula. Me ya faru lokacin da Allah ya halice mu muka fito nan na alamin zari da ya yi alastu bi rabbikum? Bayan ya gama wannan sai ya ce to mu haɗe junanmu. To sai muka haɗe juna. To duk waɗanda ka haɗiye su ne ‘ya'yan da za ka haifa, wanda suka haɗe ka su ne wanda za su haife ka. To idan iyayen da suka haɗe ka musulmai ne, kaga za ka fito cikin musulunci, ko da kana cikin wa'ancan za ka fito cikin musulunci, amma a ƙarshe za ka koma wuta ne, saboda za ka yi aikin mutanen wuta ka koma cikin wuta, wa iyazu billah. Wannan kuma idan yana cikin 'yan aljanna ne, amma waɗanda suka haɗiye shi kuma kafirai ne, mushrikai ne, za su haife shi, zai tashi cikin mushrikanci. Mai yiwuwa zai tashi yana bautan wani gunki, ko ya tashi yana bautan wani kirista, ko yana bautan wani abu, amma a ƙarshe za ka ga ya bar wannan abun duka, ya tuba, ya koma ya zama musulmi. Akwai a zamanin manzo Allah abubuwa guda biyu da suka auku wa'annan. Akwai wanda ya zo ya ce wa ya Rasulallah, bari in taimake ka a cikin jihadi. Manzo Allah ya fita jihadi, sai ce bari in je in taimake ka a cikin jihadi. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, ni bana neman taimakon kafiri akan kafiri, ma'ana bana neman taimako da kafiri akan kafiri.
Manzo Allah ya ci gaba, ya sake zuwa ya tambayi manzo Allah. Manzo Allah ya sake nena ta masa. Sai manzo Allah a na ukun ya ce masa, "Ka musulunta?" Ya ce, "Eh, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Suka tafi jihadi da manzo Allah. Kaga dai wannan bai sallah ko ɗaya ba, banda wannan kalmar shahada da ya faɗa, bai sallah ba, bai azumi ba, bai zakka ba, bai hajji ba. Aka je jihadin nan, sai ya yi shahada, kuma aka kashe shi a wajen jihadi. Manzo Allah ya ce a ajiye shi a hema har sai an gama yaƙi, zai zo ya duba lamarinsa. Da aka gama jihadi, manzo Allah ya dawo ya shiga. Da ya fito, sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, da ka shiga mun ji motsin mutane da abubuwa," ya ce, da kukan dawakai da me. Ya ce, "Kun ji ashe kuma?" Ya ce, "Eh." Suka ce, "Eh." Ya ce, "Wa'annan 'yan matan aljanna ne suke musabaka cewa wannan mijinsu ne, mala'iku kuma suna cewa su za su yi wanke shi saboda musuluncinsa ya inganta." To kaga wannan shi bai sallah ko ɗaya ba, bai azumi ko ɗaya ba, amma kuma gashi ɗan aljanna ne. Akwai kuma wani wanda aka je jihadi shi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ana jihadi, ana yaƙi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ɗan wuta ne. Sai sahabbai suna mamaki, ya gashi mutumin da gwarzo ne wajen jihadi, yana yaƙi, yana abin nan, amma manzo Allah ya ce ɗan wuta ne. Sai suna biyansa su ga meye manzo Allah ya sa ya faɗi haka. To sai aka je ana jihadin nan, ana yi jihadi, sai aka sassare shi, aka sare hannunsa, aka sare kafansa, ya zama ba zai iya jihadin ba, ya faɗi gefe. Suna binsa dai, sai suka ga ya ja ciki, ya ja ciki, ya ja ciki, sai ya je ya kafa mashinsa, sai ya kwanta a kai, ya kashe kansa. To kaga a nan sai maganar manzo Allah ya tabbata cewa dan wuta ne, dan wanda ya kashe kansa duka wuta zai ji. To shi yasa a nan Ubangiji yake ta waye yake gudanar da wayannan abubuwa duka? Allah ne yake tafiyar da wayannan labuka duka. To shi ya juyar da zuciyan wayannan, saboda daman ba sa daga cikin 'yan aljanna, daman suna daga cikin 'yan wuta, sai Allah ya juyar da su, ya hana su imani. In ka ga mutum an yi da shi ya musulunta yaƙi, an yi da shi ya musulunta yaƙi, kuma ba abin da ba a karanta masa ba, mataƙil shi kansa ya iya larabcin ma, ya karanta ƙur'anin ma, ya ƙi ya fahimta, ya ƙi yana abin nan, to ka bar shi wannan kawai, ƙarshen ta makomansa wuta ne. In kaga kuma mutum ya zaƙe wajen zagin manzan Allah, ba yanda za ka yi ka ce kana son Allah amma kana zagin manzan Allah, ko kana rage darajar manzan Allah, sannan kuma ka ce Allah zai soka, ko kuma tauhidin kan nan cikakke ne. Duk wanda yake kuka ga yana zagin manzan Allah ko yana rage darajar manzan Allah, to tauhidinsa ba cikakke ba ne, ƙarya ne, wannan munafiki ne. Duk wanda za a ce masa ga darajar manzan Allah ya ce a'a, kar ka yadda ka zama kana cikin waɗanda za ka ringa cewa annabi mutum ne kaman ka, duk da cewa ƙur'ani yana kawo cewa qul ana innama ana basharun mislakum, amma in ka karanta gaban zaka ga yuha ilayya, to ai kai ba a yi maka wahayi. Akwai abubuwa da yawa da ya bambanta ka da manzo Allah. To wayannan abubuwa duka ya kamata mu musulman Najeriya mu kiyaye su. Muna yin abubuwa da yawa, kuma muna faɗan kalmomi da yawa wanda muna zaton su masu sauƙi ne, amma a wajen Allah suna da nauyi, suna da girma. Ba don Allah ya yi alkawarin ba zai halakar da al'umman manzan Allah ba, na tabbata wasu kalmomi da suke fita a harshen mutanen Najeriya ya kai a ɗaga Najeriya nan a kifar da ita, ya kai a ɗaga Najeriya nan a kifar da ita, saboda nauyin kalmomin da yake fita a bakin mutanen Najeriya. To ya kamata mutum ya auna maganan da zai faɗa, ya san me zai faɗa kuma me zai aikata.
Ba ko me ya zo bakinka sai ka faɗe shi ba, ko kuma ko me ya zo maka sai ka yi shi ba. Duniyar nan ba haka take zaune ba wanda ya yi ta ba. Wa kansa rayuwa kuma yana tafiyar da rayuwarsa yadda yake so. To wallahi lamarin ba haka ba ne.
Allah.
Ba haka ba ne. Babu a cikinmu wanda ya yi kansa, babu a cikinmu wanda ya tsara wa kansa rayuwarsa. Kuma dukkanmu nan, kowannenmu, duk yawanmu, duk ƙanƙantanmu, akwai mala'iku guda biyu tare da kowanne daga cikinmu da suke rubuta duk abin da ya fita daga bakin kowanne daga cikinmu, kuma suke rubuta duk abin da ka aikata. Ba sa rabuwa da kai, ko ina ka shiga ba sa rabuwa da kai, suna tare da kai dare da rana. Jirgin sama ka shiga, jirgin ƙasa kashe, kan jaki kake, cikin darkuwa kake, da ƙafa kake tafiya, a juji kake, a ko ina kake, wa'annan mala'ikun suna tare da kai, suna rubuta duk abin da kake aikatawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani abin da kake yi wanda ba wanda yake muraƙabanka. Ya kamata kowannenmu ya yi wa kansa sallan ta nutsu. Ko siyasa kake yi, in ka hau drum ɗin nan, ka san abin da za ka faɗa. Kar ka ce a'a, siyasa ne ai, za ka faɗi abin da ka ga dama, shikenan ba komai. A'a, wallahi akwai komai, wallahi akwai komai. In alkawari ka yi dukka ana yana nan a rubuce a cikin littafin. In ƙarya ka yi, duk yana nan a rubuce a cikin littafinka. In cin mutuncin wasu ka yi, duk yana nan a rubuce a cikin littafinka. To amma mu mutanen Najeriya mun mai da komai wasa, mun mai da Allah wasa, mun mai da manzon Allah wasa, mun mai da Ƙur'ani wasa, mun mai da masallatai wasa. Ba abin da ba ma wasa da shi a Najeriya nan. To mu ji tsoron Allah, kiyaye ranar haɗuwanmu da Allah, ranar da za mu yi ido huɗu da Allah ya tambaye mu kan ayyukan da muka yi, ba don bai sani ba, don ya kafa mana hujja akan ayyukan da muka yi, kuma da dalilin da ya sa zai mana abin da zai yi mana. Allah ya sa mu dace. Annahum la yu'minun, cewa su ba za su yi imani ba. Qul, ka gaya musu, hal min shuraka'ikum, shin akwai daga cikin gumakanku nan wanda kuke tarayya da su a cikin bauta ga Ubangiji, man yabdul halqa, wanda yake ƙagan halitta, wanda yake soma halitta ya fare ta ba tare da ya gani ba, ba ya kwafi ba? Kaga yanzu duk scientists ɗin nan ba ƙaga suke ba, ana cewa ina ji suna amfani da creation. Kalman creation shine da Hausa ke ce da shi ka ƙagi abu. Creation kuma shine ka fari abu baka gan shi a wajen wani ba, baka ga misalinsa wani ya taɓa yi ba, kai ka ƙago shi. To ba abin da scientists suka ƙago wanda ba su taɓa gani irinsa ba. Duk abin da suke yi kwaikwayo suke yi na abin da Allah ya yi. In moto suka yi, zaka gansa sun yi ta kaman kwaɗo ko kifi ko miciji ko jirgi ko tsuntsu. Kaga sun yi creating na abin a kan siffan tsuntsu wanda sun dama akwai shi. Waye tsuntsun?
Allah.
Da su ƙago abin da ba su taɓa gani ba, to shine creation. Amma abin da suke yi copyright ne, suna kwafa ne daga abin da Allah ya yi su yi. Wannan ba creation ba ne. Ba wani scientist da ya creating wani abu, suna repeating ne na abin da Allah ya yi. Yanzu kamar yanzu suka yi incubators da suke ƙyanƙyashe ɗan adam. Kaga yanzu sun yi incubators. Incubators ɗinnan da suke ƙyanƙyashe ɗan adam da aka yi, da za a ɗauki maniyin namiji da mace a sa a cikin mashin ya ƙyanƙyashe. Ai kaga maniyin, waye yi maniyin? Da su yi nasu maniyi ba na Allah da ya yi ba, su zo su ƙyanƙyashe, to shine za su ce sun yi wani abu sabo. Amma wannan maniyin na Allah ne, shi ya yi abinsa.
Sannan wannan mashin da suka yi, da me suka yi shi? Za su ce maka sun yi shi ne daga ƙarfe ko kuma wani chemical. To duk waɗannan ƙarfe da chemical ɗin, waye shi? Allah ne ya yi ƙasar, Allah ne ya yi chemical ɗin, Allah ya yi ƙarfe ɗin. Sannan su haɗawa ne suka yi kawai, suka mai da shi wani abu. Saboda haka ba wani abin da suka ƙirƙiro nasu, duk Allah ne ya yi wannan abu. Kuma abin da ya sa Allah ya ba su dama suke wannan abun duka, saboda ya nuna wa ɗan adam shi ba komai ba ne. Yanzu ɗan adam ne in ya samu mulki sai ya ga shi ya fi kowa a duniya, kamar Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la. Saboda mulki ya ce ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Kamar Namaruzu da shi ma ya ce shi ne Ubangiji, ba wanda ya fi shi. To a yanzu ma za ka samu wani shugaba yana ganin kansa shi ne kamar daga Allah sai shi, komai zai iya yi, zai kashe mutane, zai iya kashe ƙasa, zai iya narka ƙasa, zai iya me. To shine Allah yake nuna masa shi fa ba komai ba ne, ga asalinsa. Dama Ƙur'ani ya gaya mana asalinmu da yadda aka halicce mu, cewa daga maniyi ne, daga ƙasa ne mu, daga maniyi ne muka zama jini, muka zama tsoka, muka zama ƙashi, aka zo aka fura mana rai, aka to shine Allah yake so su gani ƙuru-ƙuru yadda Allah yake halittar ɗan adam. Ɗan adam ba komai ba ne. Shine ya ba su iko suka yi wannan mashin ɗin, kamar yadda ya faɗa a cikin Ƙur'ani ɗin, sanurihum ayatina fil afaqi wa fi anfusikum. Da sannu za mu nuna muku ayoyinmu a cikin sasani. Shi yasa Allah ya ba su iko suna tafiya sama, su je cikin taurari, su je ina, su ɗauki galaxy, su ɗauki hotuna, su yi menene, duk dan ya nuna musu cewa su ba komai ba ne, Allah shine mai iko, ko zai sa su yi imani.
Na'am.
Wannan duka Ubangiji yana nuna mana ne ikonsa, mu gane kuma mu be shi. Akwai daga cikin mushirkanku da za su iya ƙago wani abu kuma su kau da shi, sanan su dawo da shi? Yanzu yaran da suke ƙyanƙyashewa a incubator nan, in sun mutu za su iya sake sa musu rai ne? Ba sa iya sa musu rai. In sun tsufa za su iya mai da su samari ne? Ba sa iya mai da su samari. Har yanzu suna nan suna binciken yadda za su mai da tsofaffi samari, sun kasa samu.
Na'am.
Duk Ubangiji yana nuna mana wannan a cikin ikonsa mu gane ba wanda ya isa ya yi waɗannan abubuwa sai shi, shine mai iko. Fa anne tufakun, yaya za ku ƙagi, za a kau da ku daga bin gaskiya bayan kuna ganin gaskiya? Kun ka gaya musu, hal min shuraka'ikum, shin akwai daga cikin abokanan tarayyar nan da kuka yi mini, in ji Ubangiji, man yahdi ila alhaqi, wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya in ba Allah ba?
Na'am.
Ba wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya sai Allah, shine kadai yake shiryarwa zuwa gaskiya. Qul Allahu yahdi lil haqq, Allah yana shiryarwa zuwa gaskiya. Afaman yahdi, shin wannan da ya kasance yana shiryarwa ila alhaqi, zuwa gaskiya, wanda shine Allah, a haƙƙu, shine mafi cancanta an yuttaba, a bishi, amma la yahdi, ko kuma wanda baya shiryarwa zuwa gaskiya, illa an yuhda, sai dai shi ma a shiryar da shi. Duk wani ba Allah ba, ba wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya.
Na'am.
Fama lakum, me ke gare ku, kaifa tahkumun, yaya kuke irin wannan hukunci ɓatacce yayin da kuke bauta wani Allah, bayan ga Ubangijin da ya halicce ku, ga inda ya ce muku yana so ku yi masa bauta, ga yanda ya ce yana so ku yi musu bauta, kun je kun caccanja, kuna bautan wa'ansu gumaka, kuna bautan wa'ansu taurari, kuna bautan wa'ansu mala'iku, mala'iku ba su ce ku bauta musu ba. Kuna bautan wa'ansu annabawa, annabawa ba su ce ku bauta musu ba.
Na'am.
Kuna bautan wasu waliyai, waliyai ba su ce ku bauta musu ba.
Allah kaɗai shi ya ce ku bauta masa. A nan kar ka bauta wani in ba Allah ba. Wa ma yattabi'u aksaruhum, ba sa bi yawancinsu a cikin bautansu ga gumaka, illa zan, sai dai zato ba gaskiya ba. Inna zanna, ya ce ka sani zato kuma, la yughni min alhaqi, baya wadatarwa daga gaskiya, shay'an, wani abu, baya biyan buƙata. Zato ba zai kai ka ga gaskiya ba. Ba a bautan Allah da zato. Ka ce a ina zaton haka, a'a, sai dai Allah ya ce, annabi ya ce, wa'annan da su ake bautan Allah. Amma zato, ai na zaci haka ne, ko kuma ina zaton haka ne, to duk wannan ba a bautan Allah da shi. Ka gane gaskiya, ka bi gaskiya. Inna Allah, ka sani Ubangiji, alimun bima yaf'alun, masani ne da abin da kowa yake aikata, fa yujazihim, zai sakanka musu akan aikinsu. Duk abin da kake aikatawa Allah ya san shi, a gabansa kake yi. Wallahi in ka yi raka'a 1000 da daddare tsakaninka da Allah, ko da rana, ko ka yi sauka 100 na ƙur'ani, ko ka yi sadakan miliyan 100 na naira ko na dala ko na saifa ko na wani irin kuɗi ka bayar sadaka, duk a gaban Allah kake. Ba wai bayanan ba ne za a ba shi labari. Wannan mala'iku da ya sa su rubuta aikin naka da ka karanta da kuma wannan abin da kai, kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne, kai za ka yi wa kanka hukunci. In ayyukanka masu kyau ne, sai ka ce aljanna ne, sai ce to sai ka ji balle ka ce ya yi maka son zuciya ko bai maka adalci ba. Kai za ka yi wa kanka hukunci, kuma kai za ka karanta aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya ce akwai wani bawan Allah, a ranar tashin alkiyama za a fito masa da littafi 99 na ayyukansa, littafi 99, kowanne iyaka ganinsa. Kamar a ce yanzu nan masallacin ba wannan gini, ba itatuwa, ba wasu gini, fili ne kawai. To iyaka ganinsa haka littafin yake. Sai a ce masa ya karanta, ya karanta duk ba wani aikin alheri. Sai Allah ya tambaye shi, to kana da wani aikin alheri da zai sa ka ka shiga aljanna? Sai ya ce babu ya Ubangiji. Sai ya ce to mu a wajenmu ba a zaluntan kowa, kana da wani aikin alheri guda ɗaya. Sai a fito masa da wani takarda, in ji manzo Allah, kamar tsawon wannan ɗan yatsa. Me a jikinta? A rubuce a jiki kawai la ilaha illallah Muhammadu rasul
sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sau ɗaya ya faɗe ta, wataƙila lokacin da ya shiga musulunci. Sai a fitar da shi, sai a bashi, sai gani, sai ce a Ubangiji, ina ga wannan takarda ga wa'ancan? Sai Allah ya ce a ba zalunci a tsakaninmu, a auna wannan takardar naka ƙarama da wa'ancan, idan wa'ancan sun rinjayi wannan shikenan a tafi da kai wuta, amma in wannan ta rinjayi wa'ancan a tafi da kai aljanna. Sai a ɗaura kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a gefe ɗaya, a ɗora wa'ancan takardu 99 nan gaba ɗaya a gefe ɗaya, sai wannan ta rinjaye su kalmar la ilaha illallah. Domin ba abin da zai rinjayi kalmar la ilaha illallah Muhammadu, ko da ka duniya da lahira gaba ɗaya ka auna su da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, za ta rinjaye su. Shi yasa saboda me? Saboda al-islam, shi yasa annabi yake cewa al-islam yajibu ma qabla. Duk zunubin mutum, shi yasa a can baya ma na kaya mana cewa in kai shekara 100 kana bautan gunki, sai ka zo yau ka shiga musulunci, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kana gama kalmar sai mala'ika ya karɓi ranka, aljanna za ka je. Saboda me? Saboda wannan kalmar da ka faɗa ta shafe duk wancan shirkancin da kai da gumakan da ka bauta da saƙon da kai da me da kai, duk ta goge su.
Babu su. To ina ga mutumin da yake la ilaha illallah, la ilaha illallah kullum, aƙalla babu zai yi 300 kullum, kullum zai yi 300, babu babu zai yi 300. Wannan shine ina nufin wanda suke ɗariƙar Tijjaniya da waɗanda suke ɗariƙun sufa, babu babu Tijjani ne kullum sai ya yi la ilaha illallah 300, banda yake wanda yake yi daban. To gashi ɗaya mutum ya faɗa ya shiga aljanna, balle mai yin 300, ka ce ba zai shiga aljanna ba? Zai shiga aljanna. To Allah ya taimake mu na sai.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى توفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟ وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتريه؟ قل فاتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما ياتهم تاويله. كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Na'am.
صدق الله العظيم.
Ubangiji ya ce, wa ma kana hazal Qur'an, wannan Qur'ani bai zama ba an yuftara a ƙage shi min dunillahi ba tare da izinin Allah ba. Amma wannan Qur'ani ya zo ne da izinin Allah, walakin tasdiqan lazi baina yadayhi, ya zo ne yana mai gaskata wa'annan littattafai da suka zo kafin shi, kamar su a Taura da Injila da su Zabura. Wa tafsilul kitabi, Kuma yana mai bayyana hukunce-hukunce na shari'o'i da suke cikinsa. La raiba fihi, ba kokwanto a cikinsa, min rabbil alamin, cewa shi wannan Ƙur'ani daga Ubangijin halitta yake, ai Allah shi ya aiko da shi. Am yaquluna, ko kuma suna cewa iftarahu, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙage shi. Qul fatu bi suratin. To idan har kuna zaton shi Annabi Muhammadu shi ya ƙagi wannan Ƙur'ani kamar yadda kuke faɗa, to fatu, ku zo da sura mislihi, tankarsa. Aka ce mafi gajarta sura kamar inna a'tainakal kausar, ku zo da koda kamansa ne. Ba wanda zai iya zuwa da misalin Ƙur'ani. Ƙur'ani ya yi challenging Larabawa na wancan lokaci saboda fasahansu da balagansu da iya waƙensu. Ya ce, to in kuna ganin Annabi ne ya zo da wannan Ƙur'ani da raɗin kansa ya ƙage shi, to ai kuma Larabawa ne, kuma kuna da fasaha, kuma kuna da balaga, to ku zo da misalin sakaman ko da sura ɗaya daga cikinsa wanda yake da fasaha da tartibi da balaga, kuma wanda yake da wa'azi da kuma faɗakarwa da kira ba tare da an samu saɓani a cikinsa ba. Shi yasa Ubangiji ya ce wad'u, kana ku kira, manistata'tum, wanda kuka samu ikon kiransu, min dunillah, ba tare da izinin Allah ba, in kuntum sadiqin, in kun kasance wato masu gaskiya cikin abin da aka faɗa. Shine aka cewa Musailamatul Kazzab ya ce a ai Qur'ani shi ma zai iya yin irinsa. Aka ce to yayi, shine ya ce wai zai yi kaman alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai ya ce wai alfilu malfilu a hartumuhu qasirun wa zailuhu qasirun kaza kaza. Yayi wannan shirmen nashi, wai ce wai shi ma yayi sura kamar na Qur'ani, wai giwa ba giwa ba, yana da dogon hanci, yana da jela gajere. To me ma'anan wannan? To kaga bai da ma'ana. Shi yasa aka ce Musailamatul Kazzab. Shi yasa Shehu yake cewa Musailamatul Kazzabi hawala kaunahu, cewa shi ma ya ce shi annabi ne, zai iya kawo kaman Qur'ani. To duk ba wanda Allah ya yi challenging mutane, ya yi challenging kai, ya ce ba mutane ba ma, ku haɗu ku mutane 'yan adam da aljanu, kai ba ma da aljanu ba, duk wanda za ku iya neman taimakonsa ku nemi taimakonsa akan ku zo da irin Ƙur'ani. To ba za ku iya zuwa da irin Ƙur'ani.
Wannan haka.
Saboda Ƙur'ani zance ne na Allah, zancen Allah kuma siffa ne na Allah. Siffa na Allah kuma wani ɗan adam ba zai iya kawo irinsa ba. To wannan shine magana na gaskiya wanda Ubangiji yake cewa bal kazzabu, sun ƙaryata ne, bari sun ƙaryata ne, bima lam yahitu, ba su yi kewayo, bi ilmihi, da saninsa ba. Ba su san Ƙur'ani ba, ba su fahimci Ƙur'ani ba, suka ƙaryata. Har yanzu a nan zamanin nan ma akwai masu ƙaryata Ƙur'ani. Kuna gani da yawa za su ce za su ɗauki Ƙur'ani su ƙona ko su taka ko su yi menene ko su yi fitsari a kai ko su yi menene, saboda suna ƙaryata Ƙur'ani cewa ba maganar Allah ba. Suna ganin kamar rubutun da yake jikin takarda shine ainihin za su ƙaryata. Ainihin Ƙur'ani magana ne na Allah, daga Allah. Da yawa kuma wa'ansu suna yin, in kulkura da yawa ina gani ana kawo a Instagram da sauransu, sai a ajiye kyanwa. In an ajiye kyanwa magazine, aka ajiye mata wani abinci a kai, sai ta taka magazine ɗin ta je ta ɗauki abincin. Amma an ajiye Ƙur'ani, aka ajiye abinci a gabansa, sai ta kewaya, ba za ta taka Ƙur'anin ba, sai ta kewaye Ƙur'ani sannan ta je ta. In an buɗe Ƙur'ani, mutum ya riƙe abun nan a nan haka, ya buɗe Ƙur'ani, ya kira kyanwan ko kira abin nan a kare ko wani abu, sai ka ga ba zai ƙetare Ƙur'ani ba, sai dai ya kewaye Ƙur'anin ya je karɓa. Ya zama dabbobi ma sun fi 'yan adam hankali da sanin girman maganan Allah. Kyanwa wannan ba ta tsallake Ƙur'ani, ba ta taka shi, ta tsallake shi ba ta yi, ta taka shi ba ta yi. Amma yanzu ɗan adam ne za ka samu ya yi wurgi da Ƙur'ani, ko ya jefar da Ƙur'ani, ko ya taka Ƙur'ani, ko kuma yana wasa da Ƙur'ani, saboda bai san darajar wanda halicce shi ba. To dabbobi ma kansu ba sa yin wannan. Ubangiji balaga, ka san luga, ka san me. To a ganin mutane yanzu suna ba wa yara ƙanana Ƙur'ani cikakke, wanda da ba a yi.
Ba yanzu na.
Ba a ba yaro ƙanƙani Ƙur'ani cikakke, wai ana ce a saboda ya karatu. Kuskure ne, kuskure ne ka ɗauki cikakken izu 60 ka ba wa yaro ƙarami ka ce ya yi karatu. Sai dai in yaron nan ya mallaki hankalinsa, kuma ka sa shi ya yi alwala, kuma ya nutsu. Kuma za ka ga mutum ya ɗauki Ƙur'ani yanzu, gashi nan a nan ma ina gani a tafsirin nan da muke, kowa ya ajiye Ƙur'ani a ƙasa. Kuskure ne. Ƙur'ani sai ka ɗora shi a kan cinyanka, ba a ajiye shi a ƙasa. In za ka ajiye shi a ƙasa, sai ka cire riganka ko kuma wani rawaninka ko wani abinka ka ɗora shi a kai. Cinyanka za ka ɗora Ƙur'ani, ba a ajiye shi a ƙasa, saboda darajarsa shi a sama yake koyaushe. Kuma yadda ka girma da daraja, shi yasa ana cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, tanzilun min rabbil alamin. Qur'ani ba wanda yake taba shi sai mai tsarki. Inda izu 60 ne, suka ce ba za ka ɗauki Qur'ani ka ce abin nan zance, to kar ku sa Qur'ani ko da a motanka ne. In kana tafiya da abokinka, kar ka sa karatun Qur'ani kuna tafiya da abokinka kuma kuna hira. Sai dai ku shiru ku saurari Qur'ani. In ana karatun Qur'ani ba a wani magana, ba a wani surutu, shi Qur'anin kawai ake sauraro. To wayannan abubuwa ne da da a ƙasar nan an san su kuma ana yin su, amma yanzu mun zo mun mai da su ba komai ba. Saboda haka yanzu bala'i yayi mana yawa a ƙasar nan. Bala'in da kuke ganin nan duk irin waɗannan abubuwa ne da muke yi. Muna sakaci da Ƙur'ani, muna wasa da Ƙur'ani, muna wasa da addini, muna wasa da malamanmu, zagi iri-iri. Annabi ba mai da shi komai ba, Ƙur'ani ba mai da ita komai ba, Ka'aba ba mai da shi komai ba. Gashi nan dai abubuwa iri-iri a Najeriya. Wannan shi ka mana bala'in nan da kuke gani. Allah ya sa mu fita lafiya.
Amin.
To Ubangiji yana cewa walamma ya ci tawilu, yayin da fassaran ƙur'anin nan zai zo, a lokacin fa mutane ba su fahimci ƙur'anin, fassaransa ya zo da tawilinsa, a lokacin kuma is too late su tuba, is too late su ce mun tuba, don lokacin mutane azaba ne ya riga ya sauka, ba is too late. Kamar yanzu ne mutane ana ta kashe mutane, da ana cewa kar ku yi zina, zina yana kawo kisa, yana kawo fasikanci, kar a yi shagiya, kar a yi, mutane ba su damu ba, kowa yana zina yadda ya ga dama. Wallahi in ba mutane sun daina zinace-zinacen nan ba, kashe-kashen nan ba za a daina shi. Yana daga cikin abin da ya kawo kashe-kashen nan, zinace-zinace da ake ta yi a ƙasar nan, da luwaɗi da ba kai ba rigidi, ba kunya, ba a jin kunyan Allah, ba a jin kunyan manzan Allah, ba a jin kunyan kowa, da rana tsakiya ana yi. Shi yake kawo wannan fitina duka da bala'i. Da za a daina, da tuni wannan abin zaka ga kamar an yi ruwa ne an ɗauke shi, da kansa zai kau. Dan imani zai shiga cikin zuciyar masu yin nan, da hasken imani zai shiga zuciyarsu, za su daina. Amma zinace zinace yayi yawa. To shine irin waɗannan ne shi yasa Ubangiji ya ce idan fassarar Qur'ani ya zo lokacin kuma tuba ba a karɓansa. Ubangiji yake cewa kazalika takzib, wancanin ka ƙaryatawa, kazzaba allazina min qablihim, Waɗanda suke gabansu ma suka ƙaryata annabawansu. To ka duba waɗanda suka ƙaryata annabawa a da, me ya same su? Wanzur kaifa kana aqibatu zalimin. Wanda suka ƙaryata Annabi Musa, me ya sakamakonsu? Wanda suka ƙaryata Annabi Isa, me ya sakamakonsu? Wanda suka ƙaryata Annabi Nuhu, me ya sakamakonsu? Wanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, me ya sakamakonsu? Wanda suka ƙaryata Annabi Hudu, me ya sakamakonsu? Wanda suka ƙaryata duk annabawan, me yasa? To ya naku zai zama daban? Ya ku za ku ƙaryata annabinku kana ku zauna lafiya? Ba wanda ya taɓa ƙaryata annabinsa ya zauna lafiya, Allah ya bar shi ya zauna lafiya. Idan muna so mu fita daga fitino, to mu gaskata manzan Allah. Kuma gaskiya gaskata ba wai na yaudara ba, a mu ce mu musulmai ne, amma ayyukanmu duk yana nuna akasin haka. Aikinmu yana nuna mu ba musulmai ba ne. Mu ce mu muminai ne, aikinmu yana nuna mu ba muminai ba ne. Mu ce mu kaza ne, amma aikinmu yana nuna akasin wannan abin da muke faɗa. Ya kamata da aikinmu da zancenmu da faɗinmu su zama ɗaya. In mun ce mu musulmai ne, to wanda ya hange mu daga nesa ya ce kai, wancan diyan da aka yi musulmi ne. Ba wai sai ya tambayi sunana ko ya tambayi garinmu ko ya san ni wane ne zai ce ni musulmi ba ne. A'a, daga hange na, daga siffa na, tun daga shigan kayana zuwa zamana zuwa mu'amala na da zan yi da shi a kasuwanci da zance da zan yi da shi, ya nuna masa cewa ni musulmi ne. Wannan shine ƙa'ida da zai tsirar da mu. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma abin da muke faɗa shi muke aikatawa. Ubangiji, ga mu mun amsa kiran annabinka, mun yi imani da kai, mun yi imani da annabinka, mun gaskata Ƙur'ani, mun gaskata annabinka, mun bi shi. Saboda haka ma gashi muna yin azumi. Ya Allah, Allah ka karɓi ibadunmu ga baki ɗaya wanda muka yi tun da har zuwa yanzu, wanda kurakuran da muke yi duka yafe mana, da wanda muka yi da gangan da wanda muka yi bisa kuskure. Allah, mun tuba, ka yafe mana. Allah ka sanya mu muna cikin waɗanda za ka iyanta a cikin wannan wata,
Amin.
waɗanda za ka iyanta su. Allah ka sanya mu muna daga cikinsu, ya Allah. Allah, damuwa ta yi mana yawa, marasa lafiya a cikinmu suna da yawa, ciwace-ciwace ya yi mana yawa. Allah, ba inda za mu kai kukanmu sai wajenka. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka yaye mana wa'annan ciwo. Mace-mace ya yi yawa a cikinmu, ya Allah. Allah ka ɗauke mana wannan fitina da wannan bala'i da wannan kashe-kashe da wannan yunwa da talauci da abin da duk ya dame mu. Allah ka yaye mana shi. Alfarman manza Allah, alfarman Alƙur'ani, alfarman wannan wata na azumin Ramadan.
Amin.
Allah ka yaye wa duk wani musulmi da yake duniya wace abin da ya dame shi.
Amin.
‘Yan uwanmu ‘yan Falasɗin, Allah ka yaye musu baƙin cikin da yake tare da su. ‘Yan uwanmu mutanen Iran, Allah ka kare su daga dukkan wani fitina. Da duk musulmin duniya, Allah ka kare su. ‘Yan uwanmu mutanen Sudan, Allah ka haɗa zuciyoyinsu.
Amin.
Mutanen Niger, Mali, Burkina Faso da duk inda musulmi yake, Allah ka kare shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka haɗa zuciyoyinmu, Allah ka sanya mu a bisa turban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ka yarda da shi.
Amin.
‘Yan uwanmu da yawa suna fama da rashin abun hannu, Allah, suna fama da rashin jari, suna fama da rashin aiki. Yaranmu da yawa sun gama makaranta ba sana'a. Allah ka ba su abin yi. Allah ka fitar da su daga halin da suke ciki. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka kare Najeriya, Allah ka kare Najeriya daga dukkan wanda yake shirya mata makirci a ciki ko a waje. Allah ka san shi, ka san mazauninsa, ka san inda yake. Allah ka yi mana maganinsa.
Amin.
Allah, karka ban mu a hannun azzalimi. Allah, karka sa mu a hannun azzalimai.
Amin.
Allah, ka mai da mu a hannun adilai wanda za su yi mana adalci, wanda za su kyautata mu.
Amin. Amin.
Waɗanda ka sanya mu a hannunsu, wanda ka ba su jagorancinmu a yanzu, Allah, ka sanya imani a cikin zuciyarsu.
Amin.
Allah, ka sa tausayi a cikin zuciyarsu. Allah, ka sa adalci a cikin zuciyarsu.
Amin.
Allah, mun roƙe ka domin alfarman azumin nan, duk wanda ya zalunce mu, Allah, ka kwato mana haƙƙinmu a wajensa.
Amin.
Duk wanda ya zalunce mu, Allah, ka san ban mu da haƙƙin kowa, ba mu zalunci kowa ba, ban mu da niyan mu cuci kowa, kuma ba mu cuci kowa ba. Duk wanda ya cuce mu, Allah, ka kwato mana haƙƙinmu a wajensa.
Amin.
Allah, ka yi maganin duk wanda yake so ya cuce mu ko ya cutar da mu. Allah, ka shiga tsakaninmu da shi. Allah, domin alfarman wannan azumi, domin azumin da yake bakinmu, Allah, ka ce duk wanda yake azumi kana amsa masa addu'a. Ga ɗan uwan, duk wanda yake da haƙƙi wajen zaluncinsa, Allah, ka yi mana maganinsa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kafin dare, Allah, ka gaggauta yi mana maganin wannan, domin alfarman wannan azumi. Muna roƙonka, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, duk sunan da annabi ya roƙe ka, Allah, ka yi mana maganin duk wani azzalimi.
Amin.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة.